Wato barista, shi tarihi shi ke haifar da gwagwarmaya a zukatan 'yan gwagwarmaya, kuma shi ke sa zukatansu su ƙeƙashe, su ji sun sadaukar da rayuwansu a kan gwagwarmaya. Wannan shi ne ya ba wa 'yan uwanmu 'yan Shi'a ƙarfi da kuma juriya da ƙarfin zuciya da ƙarfin hali gurin su fito su yi gwagwarmaya. Sakamakon da yawa su kuma matasanmu na Najeriya, musamman 'yan arewa, sai su kuma aka sa musu gwagwarmaya kawai a iya kunninsu aka jiyar da su, amma ba su san ma'anan gwagwarmaya mai suna gwagwarmaya ba, sabida ba da yawa an ɓoye musu waɗansu tarihi wanda ya kamata su ji, su ji zuciyansu yana amsawa, tunaninsu yana canzawa, jikkunansu yana motsawa. Duka an cire musu waɗannan abubuwan, sai kawai aka karkatar da gwagwarmayansu gurin neman abin da za su ci su sha, shi ne kawai suka ɗauka a matsayin gwagwarmaya. Shi yasa sau da yawa za ki ga da yawa waɗansu sukan taso da sunan gwagwarmaya, amma suna amfani da wannan sunan gwagwarmayan ne lokacin da suka samu sanuwa ko kuma za su zama ma kaman jagororin da suke amfani da sunan gwagwarmaya ko kasuwanci da gwagwarmaya, da sun ga da su waɗanda za su zama musu ƙalubale, da an jawo su aka toshe musu baki da waɗansu 'yan kuɗaɗe, sai su koma su zame, sai ki ga sun yi sanyi da wannan gwagwarmayan, sun koma suna sa siyasa cikin gwagwarmayan. Wannan shi ne matsalar. To amma dole idan ana son matasanmu su karɓi gwagwarmaya da sunan gwagwarmaya, dole sai an koma musu tarihi, sannan kuma an dawo musu da al'adunsu na baya. Bayan haka sannan kuma an raba su da siyasa, a bambance musu siyasa na irin wannan shegiyar siyasan dimokuraɗiyya da ake kai, a raba su da shi, su ji ba su sha'awanta, ba su buƙatanta, ba sa ƙaunanta. To shi ne mutum zai karɓi gwagwarmaya. Amma yanzu da yawa rauni da ake samu na idan an ce a fito a yi gwagwarmaya ake kasawa. Wannan shi ne matsalar. An sa ma mutane gwagwarmaya ne kawai a fatan baki, kuma kunnuwansu suna ji, amma ba a koma musu tarihi ba. Amma duk lokacin da aka karanta ma mutum tarihi, aka biyo mishi abun ya ji yana tafiya yadda ya kamata daki da daki, to kafin a zo gaɓan da ya kamata a zo, zai ji ya zabura, zuciyar shi ta shiga wani shauƙi da jazba wanda yake ganin kawai gara ya fito ma kawai a yi ta ƙare. Sannan kuma idan muka kalli sauran su irin manyan wanda suka aje tarihi a gwagwarmaya, za mu ga cewa sun yi karatu saƙo da lungu, sun san duk wata tsiya, tarihin sun sani, duk wata abin da aka shuka sun sani. To wannan shi ma ya ƙara ba su juriya da ƙarfi na gwagwarmaya wanda kuma suka cimma muradansu. Mu kuma da yawa za mu ga wani ma dakta ne, wani farfesa ne, amma da za a zo a buɗe waɗansu abubuwa, sai ki ga kawai ya fi damuwa da yaya zai iya rayu, ya zai iya gina 'ya'yan shi, ya zai iya ya faɗaɗa al'amuransa. Amma duka irin waɗannan abubuwan an cire musu duka waɗannan matsalar. Kuma duka ba wani abu ya bayu ba, shine an samu ƙarancin rashin kishin ƙasa da al'umman ƙasa. Wallahi duk ɗan Najeriya yanzu zan iya cewa kaso 90% an cire musu kishin Najeriya. To kuma shi in na farko gwagwarmaya sai ya haɗu da kishin addini, kishin ƙasa da kishin kai. Wa'innan ukun in sun haɗu, to babu yadda za a yi matashi in ya samu wa'innan ukun ba zai fito ya gwagwarmaya ba. To na farko an kawo rarrabuwan kai, an kawo ɓatanci a cikin addinin nan, an kuma shigar da su a zukatan matasa, an sa musu rauni da addini da riƙo da saƙon manzon Allah da riƙo da ahalin gidan manzon Allah. Duka an raunata zukatan al'umma da wannan, tare da gurɓatattun malaman da aka ba su irin waɗannan kwangilan. Na farko. Na biyu, sannan an matse ɗan ƙasa, an sa mashi talauci da wahala da yunwa.
Ya sa har ya ji baya son ƙasan, baya kishin ƙasan. Yanzu da yawa matasan Najeriya suna rayuwa ne a Najeriya don dole, amma da suna da daman da za su iya fita zuwa wata ƙasa ba Najeriya ba, wallahi da tuni sun dinga hijira suna barin Najeriya. To duk mutumin da bai kishin ƙasa, ta yaya zai gwagwarmaya don ya 'yanto ƙasa? Ba zai yi ba. Sannan shi karan kanshi bai kishin kanshi, an cire mishi kishin kanshi. An matar da zuciyarsa. Yana zaune ne yana mafarki a baki, amma kuma a aikace bai kama hanyar da ya kamata ya yi aiki domin ya cimma mafarkin ba. Za ki ga matashi ya kai matashi amma bai da tunani mai kyau. Bai wuce ya zauna firan ƙwallo, fira mara amfani, ya cinye lokacin shi, ya cinye rayuwansa, ya cinye ƙuruciyarsa duka akan wannan turban. Ya girma, ya gadar ma 'ya'yan shi irin wannan tunanin. Wannan shi ne yaƙin da aka ci mu, kuma wallahi yaƙi ne wanda ba za a iya misalta irin tasirin da ta yi cikin zukatan matasanmu ba. Sai dai kawai mu ta fatan insha Allahu lokaci ya yi wanda a yanzu kowa zai farka. Duk da yake wallahi yanzu duk wannan kiran da ake ta yi, akwai lungu da saƙonan da idan kika shiga kika ji abin da matasa suke yi ko kuma irin firan da suke yi, wallahi sai ki ji kaman ki zubar da hawaye. Sai ki rasa ta inda za ki yi ma ki fara jawo hankalinsu. Mutumin da bai da lafiya, likita na so ya warkar da shi, amma kuma gani yake shi likitan shi ne ma bai san me yake yi ba, shi ya ma fi likitan lafiya. To haka muke ciki a Najeriya, sai dai kawai Allah ya kawo mana mafita.